Tekun labarai daga taskar Bakandamiya. Tekun labarai littafi na ɗaya na marubuci Ɗanladi Haruna. Rana ta huɗu a tekun labarai. Yayin da gari ya waye a rana ta huɗu, waziri na huɗu mai suna Zuhu Shadu ya zo gaban sarki ya faɗi ya yi gaisuwa, sannan ya ce, "Ya sarki na, kada ka bari ɗan ƙanƙanin yaro ya hilace ka, domin ƙarya yake sharara maka a kullum. Muddin dai yana nan da ransa baka kashe shi ba, to za mu kasance abin dariya, mutane kuma za su yi ta zinɗanmu kan mun kasa taɓuka komai ga wanda ya ci amanarmu. Sannan shi kuma zai samu wani girma na musamman a wurinsu. Kaga kuwa idan haka ta faru, mutuncinmu ya zube kenan." Sarki ya yi kururuwa yana mai cewa, "Wallahi ka faɗi gaskiya, waziri Zoshadu." Ya sa aka fito da yaro cikin sarƙa, aka gurfanar da shi gaban sarki. Sarki ya dube shi a fusace ya ce, "Yau na gaji da ƙarairayenka. Ka shafa kwanaki kana yi min surutu, to yau alkadarinka ya karye, babu makawa na aika da kai lahira a yau." Yaro ya ce, "Ya sarkin zamani, ni ban ƙi ka kashe ni ba a duk sa'ad da ka ga dama, amma ina tsoron kada ka dawo daga baya kana da na sani. Domin kuwa duk wanda ya yi gajen haƙuri, babu shakka a ƙarshe akan bar shi da cizon yatsa, kamar yadda ta faru ga Bihizadu. Ai kaga gaggawa da gajen haƙuri ba su haifar masa da ɗa mai ido ba." Sarki ya ce, "Wane ne kuma Bihizadu? Me ya same shi?" Yaro ya ce, "Bari ka ji nasa labarin." Gajen haƙuri ba shi da ribar komai. A ƙasashen ƙetare an yi wani ɗan sarki ana kiransa Bihizadu. Ya kasance kyakkyawa ne kuma yana da kirki, domin kuwa yana zama tare da talakawa da fatake da attajirai. Mutane suna son sa, sai dai yana da saurin ƙagauta a al'amuran rayuwarsa. Wata rana wasu fatake na zaune a ƙofar fada, ya zo ya wuce ta gabansu suka gaisa. Ya shiga ciki ya zauna kusa da mutanen ta ciki yana jin abin da suke faɗa. Sai dai suna tattaunawa akan kyawunsa da cikar halittarsa. Wani ya ce, "Kai, ai duk duniya babu saurayin da ya kai Bihiza da kyau." Sai wani ya ce, "A'a, akwai sarauniya Nuratu, ‘'yar sarki Hamzatu ɗan Shaharilu, ta ninka shi kyau nesa ba kusa ba." Sai wani ya ce, "Lallai kam Allah ya ba wa gimbiya Nuratu kyau, ina ma."